Wannan ba iya mota ce wadda kamfanin Audi kawai suka kira ta ba. A'a, allon rantsuwarsu ce. Family car ce, kuma wagon ce da zungurin bayanta. Kallon raini ɗaya idan kai mata, mai ita sai ya baka mamaki, sai ya ma hukuncin da baka taɓa mantawa da shi ba. A'a, ba wai sai kana cikin normal random car ba, ko a cikin hypercar kake, wannan motar ta yi jan wuyan da ta iya ja maka kunnen da baka taɓa mantawa da shi ba. Allah sarki. Audi RS6 C8. Ya subhanallahi. Sai na ƙara maimaita muku, wagon car kuma family car. Za ta iya wa maka ga wani a cikinta da ɗan karansa da iyalansa ya ɗauko ta, kai tunanin za ka yi masa kallon banza. To billahi lazi ba za ka sha ba. Ta yaya? Saboda aljana ce wadda ta zo da twin turbo charge 4.0 liter V8 engine wanda yake kushe ƙarfin dawaki guda 600 da 700 newton meters of torque. A'a, ba fa na aka tsaya ba. Ina maka maganar all wheel drive quattro system da hybrid, wanda da tsayin nan nata da nauyinta wanda ya kai kilogram 2000, 2 tons kenan, in ka yaɓe ta murgina bayanta za ka ta tafi drift. Mota ce da aka kera ta don ta hukunci, ba don ta yi wasa akan hanya ba. Kuma mota ce da ake mata taken raina kama ka gayya. Kuma wata baiwar ta ita ce ana ɗan taɓa injin salin alin za a kora mawa na rundunar dawakin ta kuma ƙarfin doki 700. Ya aka ƙare da 600, ballantana an ƙara 100 a sama. Ya salamun lahi. Kai, Allah ya rufa mana asiri kawai. Kai, Audi sun zuba basira a nan gurin kuma sun zuba kira. Me lissafin za ka iya sayan wannan mota don ka dinga yawo da iyalanka? Mu haɗu a comment section.